Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ka haƙurƙurtar da 'yan Najeriya ko za ka aiwatar da abin nan, amma ka fito ka ce dole.
Wanda zai iya fidda Najeriya daga wannan ƙangi mutum ɗaya ne, ba wani ba illa Dakta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Har yanzu tsarin tashar rami a ba 'yan asalin Kwankwasiya, wanda Kwankwasiya ta gaba gwamnati har yanzu ba ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin saƙonsa na sabuwar shekara, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su dara sakamakon bullo da sabbin tsare-tsare da za su inganta ci gaban tattalin arziki. Shugaba Tinubu ya ce kullum mafarkinsa shine yadda za a yi 'yan ƙasar su samu salamar rayuwa, wanda ya ce ya zuwa yanzu cikin watanni 19 Najeriya ta kama hanyar zuwa garin muna fata. A cewar sa, wannan sabuwar shekara gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an rage hauhawar kayayyakin masarufi da kaso 15. Ko da dai shugaba Tinubu na wannan jawabi ne daidai lokacin da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke cewa kamata yi shugaban ya yi jawabi kan abin da ya shafi cin hanci da rashawa, samar da tsaro, haɗi da inganta harkokin tattalin arziki. A saƙon da ta fitar na sabuwar shekara mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba, PDP ta ce tana ƙara takaicin yadda 'yan Najeriya suka shafe tsawon sama da watanni 18 ba tare da samun abubuwan more rayuwa ba, illa ma dai koma baya da ake samu a ɓangarori daban-daban. Dama dai ba yau ne farau ba kan yadda jam'iyyar ta PDP ke kokawa kan irin kamun ludayin gwamnatin APC, wadda PDP ke ganin tsare-tsaren sun saba da buƙatar talakan ƙasa. To amma a wani salo mai kama da ragewa al'umma raɗaɗi, an jiyo mai kifi na bayyana rage litan man fetur zuwa naira 940, lamarin da gwamnati ikon Allah ke cewa hakan abin a yaba ne.
Wannan abu ne wanda ya cancanta a yaba masa. Wato MRS su ne suka fara rage man fetur, to yanzu kuma alhamdulillah ga ɗaya daga cikin harshakin 'yan kasuwanmu shi ma ya yi abin da idace, ya rage man fetur ya koma naira 945. To Ubangiji Allah ya saka wa AY mai kifi da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinsa. Irin su muke fata Allah ya mana gudumowa da su, wanda da sannu wannan musifar da muke ciki za su fitar da mu in Allah yadda, in dai muka sa su a gaba. Ina kira ga al'ummar Annabi a yaba masa, a gode masa, a yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan abu ne na a yaba masa, domin muna roƙo kuma ga ragowar 'yan kasuwanmu manya su ma su koyi da irin wannan hali nasa na alkhairi, domin abin alkhairi ake kwaikwayo. Allah ya saka wa AY mai kifi da alkhairi, domin wannan ragi da i abu ne wanda zai samar da sassauci ga mai ƙaramin ƙarfi. Mu Ubangiji Allah ya saka wa AY mai kifi da alkhairi.
Gwamnati ikon Allah kenan. To amma a wani salo mai kama da dunkulewa wuri guda, an jiyo jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na cewa ƙofa a buɗe take wajen zuwa a yi tafiya ɗaya tsakanin sada takwarorinsa, wato Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Tuni dai masoya suka fara hasashen wancan batu tare da fatan tabbatuwarsa, kamar yadda Comrade Abbas Abdullahi ke cewa.
Yadda talakawa da al'umma gaba ɗaya suka samu kansu a wannan matsin rayuwa, kuma ga haraji da ake ƙoƙarin a ƙaƙabawa al'umma, wanda har mutane da yawa sun shigo media sun yi magana, daga ciki har da ma malaminmu wanda ya koyar da mu a jami'a. To a bisa wannan, wata ƙungiya ta mu mai albarka mai suna Jirgin Fitan Arewa da Najeriya ta samu wato mafitar wannan matsaloli da ake ciki. Wannan mafita kuwa ba wani abu ba ne illa sulhu guda ɗaya. Sulhun nan shine wanda zai iya fidda Najeriya daga wannan ƙangi da arewa gaba ɗaya mutum ɗaya ne, ba wani ba illa Dakta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ƙungiyar mu ta yi bincike a Najeriya gaba ɗaya, musamman a arewa, ta ga shine zai iya fidda Najeriya daga wannan ƙangi. An tara irin wannan abin da suka fi ma haraji, mutum ɗaya ya kwashe ya sai gida guda 700, ya buɗe akawun guda 500 a ƙasar waje, kuma an ce a belinsa. Maganar da ake a nan, mu jajirtacce irin jagoranmu Rabiu Musa Kwankwaso yana da basirar da zai Iya amfani da irin wannan tsari na Najeriya ba ma tare da haraji ba, tunda Allah ya mana albarkatun ƙasa, ya zama an fito da kuɗaɗe da resources da muke da su gaba ɗaya, al'umma ta ƙaru. Kuma shi sa muka zaɓi mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, mutumin da aka fito da sabuwar jam'iyya amma sai da ya ci jihohi huɗu. Kaga wannan mutumin shine kaman wato kwatankwacin Malam Aminu Kano.
Ba wai ga iya Comrade Abbas Abdullahi ne ke da irin wannan tunani ba, shi ma dai matashi Gaddafi Salisu Bunkure cewa yake ya kamata APC ta sani za su yanke mata hukunci a kakar zaɓen 2027.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta ya za ka yi ka ce wai da gwamnan Bauchi ya janye kalamansa, bacin maimakon da ka haɗa manema labarai ka haƙurƙurtar da 'yan Najeriya ko za ka aiwatar da abin nan, amma ka fito ka ce dole ba gudu ba ja da ba wai za ka aiwatar? To ta ya shi dan ya yi iko a jiharsa ya faɗa, ka tuna fa shi ma fa mai cikakken iko ne fa mai girma shugaban ƙasa, ka ce wai ya janye kalamansa bacin da ka fito maimakon ka haƙurƙurtar da mu ca kai fa dole ne fa shi ma dan ya faɗa abin da ya ga dama, ai ba zai yiwu a fito a ce wai za a hana shi bakin magana a ce wai ya janye kalamansa ba. Mai girma shugaban ƙasa, gwamnan Bauchi dole ne i fito i faɗa, shauran gwamnonin ma dole ne su fito su yi tsokaci akan kalaman da kai. Mai girma shugaban ƙasa, in Allah ya so ya yarda 27 mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in Allah ya so ya yarda shine shugaban ƙasa. Ai ba gwamnan Bauchi ba ma, mu ma mun faɗa yan jihar Kano, yan mu ma al'umma arewacin Najeriya dole ne mu faɗa, ba gwamnan Bauchi ba ma.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan, kuma da alama kakar zaɓen 2027 ka iya zuwa da sauye-sauye, musamman da muka jiyo Adamu Abdullahi Albasu na cewa su ma suna da nasu waɗanda za su yi wa kiranye a yayin zaɓen.
Mai girma kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar Kano, Dr. Abdul Umar Garko, godiya bisa yadda ike samarwa al'ummar Kano ta Kudu da jihar Kano ci gaba. Wannan isa muka duba muka ga in Allah da a kakar zaɓe mai zuwa Abdul Umar Garko shine zai gaji kujerar mai girma Kawu Sumaila. Ganin yadda mai girma Kawu Sumaila ya ba mu kunya akan kujerar sanata da muka tura shi Abuja. Yau tun da Kawu Sumaila ita fi Abuja kimanin wata 19, babu wani korafe-korafe ko wani kuduri da ikai dan raya Kano ta Kudu da jihar Kano da arewacin Najeriya. Wannan isa a kakar zaɓe mai zuwa in Allah da za mu canja mai girma Kawu Sumaila da Abdul Jabbar Umar Garko. Sannan kuma na ji da mai girma Kawu Sumaila da wancan ɗan majalisar tarayyar na Rano Bunkure Kibiya kuna ta cece ku ce akan maganar sarauta wacce take Rano. Kawu Sumaila baka gaji sarauta ba, kai ma wannan ɗan majalisa na Rano Bunkure Kibiya baka gaji sarauta ba. Ba wani labewa da za ku yi a bayan sarauta ku ce wani abu. Me isa bara ku mai da kai akan korafe-korafen halin da al'umma ku suke a ciki ba? Mu talakawa mun zaɓe ku ne don ku kyautata rayuwar mu. Kawu Sumaila ɗan siyasa ne, wancan ɗan majalisar ɗan siyasa ne, sun gaza yi wa al'umma su abin kirki ne. Don haka a zaɓe mai zuwa dukkan ku talakawan yankin ku za su dawo da ku, za su canja ku da waɗanda suke kishin ku. Sannan mai girma Kawu Sumaila, wannan ƙungiya taka wacce ka kafa da kai da ƙungiyar taka za mu halakar da ku a siyasance a zaɓe mai zuwa.
To amma yayin da Adamu Hamdallahi Albasu ke wannan ƙorafi, su kuwa mutanen yankin arewacin Kano cewa suke sun gani a ƙasa dangane da wakilcin Sanata Barau Jibrin, kamar yadda dattijo Sani Garka ɗan Batta ke jaddadawa.
Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so, mu Santoriya ta Arewa kayi. Saboda haka a matsayina na mai taimaka maka akan harkar addinai, to ina kira da 'yan uwana 'yan siyasa, maganar ƙabilanci na addini ko ƙabilanci na ƙabila wannan haramun ne, Allah ya hana. Allah yana cewa da Annabi Muhammadu, waɗanda ba musulmi ba ka zauna da su lafiya mutuƙar ba su hana sallah ba ko azumi ba, kuma ba su da kai daga gidanka ba, to ka zauna da su lafiya, ka ma yi musu adalci. Sai magana ƙabilanci na ƙabila shi ma Allah ya hana, da Bayarabe da Bahauhe da Inyamurai gaba ɗaya, sai ma Allah ya ce gaba ɗaya ce ya ayuhan nasu, ya ce ya mu mutanen duniya, shi Allah shi ya halicce mu, amma daga Adamu da Hawwa'u, kuma ya sanya mu ƙabila ƙabila, ya mana haka kada wata ƙabila ta yi bugun gaba ta ce ta fi waccan. Mai girma daga cikinmu wanda yake tsoron Allah. Don haka 'yan siyasa 'yan uwana mu ji tsoron Allah, a daina wani ƙabilanci.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a batun sauke nauyin wakilcin al'ummar da Dauda mai kayan miya kura Ya ce wakilinsu na majalisar tarayya ya ciri tuta a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
An zo an buɗe asibiti, an zuba kayayyakin aiki a wannan asibiti namu na ƙaramar hukumar Kura, an zuba kwamfutoci da na'urori, an zuba gadaje da katifu da barguna a wannan asibiti namu. Kuma wannan asibiti namu an gyara shi, yau ka zo ka buɗe shi. Mai girma ɗan majalisa, wannan sabuwar shekara da muka yi ban kwana da ita an yi ayyuka na alkhairi, ita ma wannan sabuwa gashi ta zo da alkhairi. Yau 1 ga wata, yau mai girma ɗan majalisa an ɗebi dubban mutane waɗanda za a taimaka musu, za a yi empowerment, waɗanda za su rabauta da mota mashin za su rabauta, wanda za su rabauta da keken ɗinki, wanda za su rabauta da injin ban ruwa, wanda za su rabauta da taki, wanda za su rabauta da jali. A wannan yanki namu na Kura Madobi Garin Malam yau to fa ta fashe. Don haka wannan tsari da aka ɗauko na taimakon 'yan jam'iyya a ci gaba da yi da yi wa al'umma wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Kura aiki a ci gaba da yi. Sannan ina kira ga abokina Lawan Bakanike Ciroma, abubuwan da kake wa wannan ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam, na tabbata wannan ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam ya fi naka na Kura Garin Malam dangane da irin ayyukan alkhairin da yake yi. Wannan ɗan majalisa naka, kada ka manta fa lokacin da aka yi inconclusive izo kafa da kafa har mazaɓun mu yi mana alƙawarurrukan ayyuka zai mana, amma abin ya gagara. Yau idan ka kira wayarsa ba zai ɗaga ba, in ka tura mar message ma ba zai ma reply ba, amma haka wai zaka zo har kana caccakan ɗan majalisa na Kura Madobi Garin Malam irin ayyukan da yake zubowa a wannan yanki namu. Lawan Bakanike Ciroma, ka taka sannu, mai abun faɗe fa baya faɗa. Shi yasa a nan ma nake kira ga Rabi Juda, ka dawo wannan tsari namu dan Allah, abin da aka yi maka ka yi haƙuri ka dawo. Kai ne kake iya ɗaukar ɗan jam'iyya ka bashi miliyan 1 ijajale, kai ne kake iya ɗaukar ɗan jam'iyya ka bashi abin hawa ije ya nemi abinci. Dan Allah Rabi Juda, ka dawo wannan tsari namu, ka zo ka ci gaba da taimakon al'umma.
Dauda mai kayan miya kenan. To amma a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Sani Salisu Adamu ya shigo da bambaki ga al'ummar yankin dangane da tokin tsaye da ya ce ana yi musu a zauren majalisar ƙasa.
Kaga dai yanzu mun cika shekara 2 cif kuma har da motsi, babu wani capital project da aka yi a ƙaramar hukumar Wudil, ni dai ban gani ba.
Daga wani ɓangare, gwamnatin jiha ko
Ballantana kuma gwamnatin tarayya? Gwamnatin tarayya ba abin da ta yi, kuma mun ga san irin kuɗaɗen da ita gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi.
Suwa kenan?
Su wakilanmu na Wudil da Garko, babu wani abu da ya tsinana shekara 2 cif, sai dai ya zo ya muku dariya.
Amma ba a ce da ragowar lokaci ba, wala'alla ku ɗan bashi dama kaɗan ku gani.
To wani lokaci, tunda yanzu ka san saura shekara 1, duk aikin da zaka yi in baka yi a wannan shekaru 2 ba, me zaka yi yanzu? Sai dai kai mana zance ko kuma kai ma dariya kamar yadda yake dariya. Dan aikin da ya dan ɗauko ma na shaka tafi a cikin mazaɓar cikin gari, har yanzu ko bulu ba ƙara ɗorawa ba, tun wajen watan da watanni an bar gurin a haka. Sannan ya ɗauko wani program wai shaka tafi, shi ma ya tallafa al'umma 5,000 5,000, ya 5,000 za ta riƙe mutum. To shi ɗin ma na kasa samuwa.
Amma ba a ce wala'alla wasu daga cikin 'yan yankin ba suna ganin kamar wato kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu a wancan wakilci?
To ba mu sani ba ko su ake biyawa. Ina so ka sani cewa 'yan cikin gidan nasu wanda suka bautawa tafiyar wahalar su kansu kuka suke, sai dan ba su faɗi gaskiya ba. Sai dai kawai su yi nuku-nuku kuma su yi munafurci dan suna tsoron kar a ce sun ce. Amma dai shiri suke, Allah ya kai mu 2027 da kwanmu da kwarkwata mu kamar yadda muka ɗauka muka ɗora.
Me buƙatar ku a Wudil da Garko?
Burinmu kamar yadda matasa suka tada hankali, suka rikirkita garin nan, suka ɗauki wancan tsohon memba suka dankara shi da ƙasa, suka ɗora ka ko dan tausayin wannan ai ka taimaki al'umma, ka gina mutane su ginu. Babu mutum ɗaya da aka gina wanda zai iya tallafawa kansa bare taimaki wani. Babu wani capital project da aka yi kwalle ɗaya da aka yi a ƙaramar hukumar Wudil ko Garko wanda zaka nuna ka ce wannan memba ne yayi na Wudil da Garko.
Sani Salisu Adamu kenan daga ƙaramar hukumar Wudil. A babun na 'yan yaban da ya ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida, an jiyo shugabanta Abdul ɗan Mama Kwamanda na cewa gwamnan Kano na ƙoƙari matuƙa musamman wajen saita tsarin ilimi a jihar.
Yanda aka ɗauko wani sabon tsari na ilimi daga kan firamare zuwa secondary school, an yi sai muna ta wajen kwana 4 an koya mutane yanda za su yi a sake sabon tsari na koyar da mutane da yara a makarantu. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Dukkanin mai son taɗe ka, Allah ya taɗe shi, Allah ya bayyana shi, ya cire mana dukkan wani bara gurba a wannan tafiya, ya baka ƙwarin gwiwa na ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano. Muna godiya. Sannan muna godiya da zababben ɗan majalisar mu na jiha, Injiniya Sarki Aliyu Daneji mai bindiga. Duk da dai ni duk wannan abu da kake yi ni baya bani mamaki, magana ta gaskiya, saboda ka wuce haka. Mutum ne kusan sama da shekara 20 tun baka san zaka tsaya wata takara a zaɓe ka ba kake taimakon wannan tafiya, baka gaza ba ba kuma ka gazawa. Duba da irin wannan tagomashi da kai wa mutane, ka raba motoci, ka raba gidaje, ka raba filaye, ka raba babura, babu abin da ya fi bani burgewa da sha'awa. Duk wanda aka nuna min cewar ka bashi wannan abu, zan ga wanda ya cancanta ne. Shi yasa shi grassroots politician yake da amfani, domin duk abin da zaka yi ka san wa zaka yi wa, waye ya cancanta kai. Shi yasa kullum muke godiya gare ka mai girma.
Amma wasu na cewa kamar watakila wasu aka zaɓo daga cikin waɗancan 'yan tafiya, bayan kuma akwai waɗanda suka
Ka wahalta wa tsarin su, kuma har yanzu ba a
Ai to ai abu ne da yawa an ce ma municipal, kuma abun nan farawa ce aka yi, kuma wallahi tallahi duk wanda zai gaya ma haka sai dai ya faɗi san ran seki. Tunda nake ake ba da irin wa'annan abubuwa, ni ban taɓa ganin wanda ya abu a tsari irinsa ba. Duk wanda za a nuna ma ya bashi wannan abu, za ka ga wallahi mutum ne jajirtacce a tafiyar nan wanda ya cancanta a bawa, shi ya ɗauka ya bawa. Shi yasa kullum muke godewa Allah da bamu mutane biyu da ya a municipal, Sarki Aliyu Daneji ya bamu Jamilu Sharfa. Mutane ne wanda kullum burinsu su taimaki jama'a, sama da shekara 20 suna wannan abun.
Kalaman na Abdul ɗan Mama Kwamanda ya yi daidai da na Lawan Bakanike Ciromawa da ke cewa 'yan Kano za su dara a jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na sabuwar shekara.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya fitar da budget, an fitar da tsarukan komai da komai. Mai girma gwamnan jihar Kano mun san ma'aikaci ne, mai yi ne shi, mai ƙaunar talakawa ne, mai ƙaunar dattijai ne, mai ƙaunar matasa ne, mai ƙaunar kowa da kowa ne mai girman gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, saboda haka ka ci gaba da ragargazo ayyuka fa a Portfolio Local Government. Mai girma gwamnan jihar Kano, shekara biyun nan da kai fa talakawa sun gamsu, kowa da kowa fa na jihar Kano ya gamsu bisa milkin nan naka da kake yi na adalci a Portfolio Local Government. Mai girma gwamnan jihar Kano, amma fa masu mukamai fa a cikin gwamnatin nan na jihar Kano su daure su dinga jika makoshin yan jam'iyya, saboda yan jam'iyya su aka taka gadon bayansa har muka kai daga ci. Mai girma gwamnan jihar Kano, duk wanda ka ba mukami kaga baya taimakon yan jam'iyya fa da al'umma fa, to wallahi tallahi a samu dama a samu a tsinke shi. Muna yaba ma shugaban karamar hukumar mu ta Garin Ma Local Government bisa rafa gafan da kai kaka ma'aikata a yau ɗin nan sama da mota 100 zuwa 150. Mu fa mun gani a ƙasa, kai ne mai yi, kai ne mai aiki. To insha Allahu mai girma ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Garin Malam, kana gama ciyaman ɗin nan na shekara 4 nan, za fa mu samu wata kujera fa mu dan karama. Dan wannan kujera ta ciyaman da kake, mu fa mun fuskanci ai ka wuce ta ma tun yaushe. Mai girma ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Garin Malam, ka ƙara riƙe matasa sosai.
Kalaman na Lawan Bakanike Ciromawa ya gangaro da mu kan wani taron addu'a da al'ummar karamar hukumar Kura ke shirya wa gwamnatin NNPP, inda jim kaɗan bayan kammala taron wannan wata aka jiyo Hassan Sa'id Shu'aibu, shugaban Option A na mazaɓar Sarkin Kura, na ƙarin haske.
Wannan addu'o'i duk da muke na sauka Alƙur'ani, alhamdulillah muna yi ne don ci gaban wannan jam'iyya tamu ta NNPP da kuma ci gaban kansilolinmu na Kura Local Government da ciyaman ɗinmu na Kura Local Government da ɗan majalisar mu na jiha da ɗan majalisar mu na tarayya da kuma mai girma gwamna, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, da kuma jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ne masa addu'ar Ubangiji Allah ya bashi matsayin shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa jagoranta al'umma na Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillah, wannan addu'a da muke tun ma kafin mu ci zaɓe muke wannan addu'a, kuma ba za mu fasa ba har Allah ya ba mai girma gwamna wannan jiha. Har yanzu kuma muna ci gaba da yi, don haka muna addu'ar Ubangiji dukkan wani Option A na Kano State gaba ɗaya ma da su ɗauki wannan ƙuduri na yin addu'o'i, Allah ya zaunar da gwamnatin mu lafiya, Allah ya ba ta ikon kyautatawa talakawa na ƙasa, domin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin koyi ne, domin shi ne yake kyautata al'umma, don haka jam'iyyarsa duk inda ya je muke ƙoƙarin bin sa a jam'iyyance.
To amma yayin da Hassan Sa'idu Shu'aibu ke bayyana gamsuwa, so kuwa mabiya tsarin Kwankwasiya da ke tashar Rami na Ibawa jiyo sa aka yi na kokawa kan yadda ake mayar da su saniyar ware a jagorancin wannan tasha, duk da irin gudunmawar da suka bayar wajen kafuwar gwamnatin Kwankwasiya, wanda a cewar Al'ona, shugaban Option A na mazaɓar Gurin Gawa, babu wanda ya fi dacewa da jagoranci kamar matashi Aminu Zob Sakatare.
An kira wani taro na ƙungiyoyi na ƙungiya wacce muke tashar Rami, an tambaye ni me ake gudanarwa na harkar tashar Rami na har yanzu mutanen mu ba samu biyan buƙata ba. A wannan rana kuma na halarci wani taro, na kuma zuwan taron. Amma abin da muke damun mu shine har yanzu tsarin tashar Rami a ba 'yan asalin Kwankwasiya, wanda Kwankwasiya ta gaba har yanzu ba. An ɗauki jagorori an ba wasu mutane daban suna tafi da al'amuran wannan mutanen na 100% kowa ya sani. Ci amanar wannan tafiya ta Kwankwasiya. Sun zalunci mutanen tafiyar nan ta karamar Kwankwasiya. Hatta jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna dawowa daga Madobi Ranar da muka buɗe wannan asibitin da ya buɗe na Madobi, wa'annan mutane da aka ba su dama ba su ne ba, amma dan Kwankwasiya nan har yanzu baya amfana ba, ba mu san wani dalili ba. Haka nan mun zo za mu tafi Tudun Wada, muka zo ranar da Kwankwaso zai zo, aka zo da Abba a nan dai gadar ta nan da ake magana fly over. To muna kira da mai girma gwamna da duk wanda ke da shugabanni, da musamman wannan shugaba na karamar hukumar Kumbotso Gali Basaf, mai martaba, mai ɗauka, mai mahimmanci, mai ɗauka wanda ake so. Da haka muna so dan Allah dan Annabi kawo wa 'yan Kwankwasiya ɗauke akan wannan tashar rami, a ba mu dama mu ma mu zo mu da mutanen mu, ba mu kin kowa, ba mu neman kowa da rigima. Muna fata Kano ta zauna lafiya, mu dawo da mutuncin direbobi, mu dawo da tsarin direbobi a wannan tashar rami. In Allah da wannan bawan Allah Aminu Sakatare, in Allah da shugabanci zai canja mana komai in Allah ya.
Jawaban na matashi Al'ona ya gangaro da mu ɗaukar kalaman Ibrahim Hamas Flyover da ke ƙara nuna gamsuwa da shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Saman ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan albarka, ɗan baiwa, ɗan daraja, wanda ya taso a gidan daraja da kima. Da wannan nake yaba Sanata Rufa'i Sani Hanga, ba dan wani abu, domin irin haɗin kai da yake ba zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga. Allah ya ma albarka, Allah ya kamu da hannuwanka, abin da kake na alkhairi Allah ya ida nufi. Masu ƙananan maganganu a kanka, sanata, Allah ya mana maganin su, domin buri da ƙudurin da yake zuciyarka ba su sani ba. Da wannan nake yaba wa MDin Karota Faisal Mahmud, mai girma injiniya Faisal Mahmud, Allah ya ma albarka, Allah ya riko da hannuwanka. Harkokin Karota mun tabbatar da ka ɗau al'amura yadda za a yi garan bawul a Karota. To mai girma MD, Allah ya riko da hannuwanka. Ina da tasharu bawan Allah, Allah ya saka ma da alkhairi, irin abin da kake da ci gaban karamar kuma Kumbotso, to Allah ya maka albarka. Ina Bashir Media, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, kana ba ciyaman shawarwari na gaske. Ina kansilan ayyuka na musamman Dr. Umar, Allah ya ma albarka, muna fuskantar abubuwan da kake ba ciyaman shawarwari na gaskiya, to Allah ya saka ma da alkhairi. Da wannan nake yabawa mai girma sakataren local gaman Abubakar Bala, domin kishi da jajircewa da inganta al'amura na mulki da zakulo 'yan jam'iyya domin nema musu mafita, to Allah ya saka da alkhairi.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ko da dai a wurin 'yan jam'iyyar APC irin su Abubakar Waradu Sheka na cewa ba rabo da gwani ba a batun jagorancin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Ba za mu daina yabon Honorable Hassan Garban ƙauye Fara ba, tsohon ciyaman karamar hukumar Kumbotso. Har yanzu Hassan ya sauka bai daina abin alkhairi ba. Ga dan majalisar jiha, ga na tarayya, har yanzu ba sa iya zuwa gurin taro su ɗau naira 200,000 su bayar. Hassan Garban ƙauye Fara yana zuwa gurin sauka Alƙur'ani ya ɗau cash ɗin kuɗi naira 500,000 ya bayar, ya ba makaranta, ya ba ɗalibai. Hassan Garban ƙauye Fara yana iya ɗaukar naira miliyan 5 ya bayar, ya ce a je a gudunmuwar addini, ya gina masallaci. Har yanzu Hassan yana yin aikin project wanda da kuɗin sa yake yi, ba da kuɗin al'umma ba. Hassan da yana ciyaman ba gidan ya karɓa ba, amma sai dai abin da kaf Najeriya babu ciyaman ɗaya taɓa. Hassan a gaban al'umma za a zo a taimaki al'umma, ya ba da babura 100, banda wanda ya ɗauka pieces pieces ya bayar, ya ba da mota, ya biya mutane karatu, ya ɗauko project kala kala. Har yanzu Hassan yana da project na naira miliyan 200 a ƙasa wanda ya riga ya sauka. Hassan ɗan kasuwa ne, kuma bacin haka kasuwar kyauta baiwa ce, Allah ya hore masa baiwa kyauta. Muna gaya mutanen karamar hukumar Kumbotso, wannan abin da Hassan Garba kawai fara yayi dole mu yabe shi, kuma akwai mega empowerment wanda zai zo kwanan nan. Sannan muna so mu ƙara gode wa halifansa dan takarar cewa mana karamar hukumar Kumbotso, Honorable Kamalu Ola. Ola, ka riƙe yan jam'iyyar APC yadda kake. A satin nan Ola ya raba filotai sun kai guda nawa. Ola yana zuwa ɗaurin aure ba da taimako, Ola yana zuwa asibiti, Ola yana biya mutane gidan haya. Wannan abun alkhairi ne, ko a addini an yadda ka yada abun alkhairi. To yau mun zo mun faɗi alkhairin Hassan Garban ƙauye Farawa. Me yasa ce shi yanzu a karamar hukumar Kumbotso duk ya haɗe kowanne gidaje. Maganar Hassan ake a karamar hukumar Kumbotso, kaf Kwankwasiya babu wanda ikai Kamalu Ola taimakon al'umma. Ola ya dawo gidan Hassan Garban ƙauye Fara, kuma an tsere shi takarar ciya mana karamar hukumar Kumbotso, yake abin alheri. Ola kafi dan kawo abin alheri a Kumbotso. Ola kafi mu da dama, babu wanda zai mawa daɗin kayi sama da mu da in Allah da ranar zaɓe Talata ka sai ta kai ka Laraba.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC. Gabanin leƙawa yankin Kano ta Kudu, bari mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke cewa komai na tafiya daidai a batun jagorancin jam'iyyar APC.
Yau karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, in ka ɗauko tafiyar Barau Maliya, ina mai tabbatarwa da al'umma sai dai mu gode wa shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, mu gode wa shugaban jam'iyya na jiha ɗan sarki jikan sarki, Allah isaka muku da alkhairi. Ina Honorable Labaran Madari, ɗan takarar majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa. Ina Abdullahi Ɗayyabu GT, Allah isaka maka da alkhairi. Shugaban ƙungiyar APC Yusuf Banga.
A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ina Honorable Nasir Ibrahim Matage, ɗan takarar majalisar jiha? Ina Bashir Dauda Irdalla wanda yake sai da waya? Ina mai tabbatar maka da cewa ka zama ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Warawa 2027 a jam'iyyar APC. Ina Alhaji Garban Kore? Ina Alhaji Ali Kano, Ali Abdullahi Ali Kano? Allah isaka maka da alkhairi irin ƙoƙarin da kuke. Ina Honorable Salisu Sa'adu Lili? Allah isaka ma da alkhairi. Ina Amina Amingos? Ina Amina Ali Aminu Bati? Ina Abdullahi Ali Yala? Ina Honorable Salisu Sa'adu Lili, tsohon ɗan majalisar jiha? Wannan ƙoƙarin da kuke yi, wallahi tallahi babu abin da APC za ta ce da ku sai dai godiya. 2027 mun ci zaɓen Dawakin Kudu da Warawa, mun ci 44 local government ƙarƙashin Barau Maliya 2027 insha Allah.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai yankin Kano ta Kudu, yankin da rahotanni ke cewa ta fara yin ɗumi tsakanin wasu jagororinsa da kuma wasu masu riƙe da madafun ikon ƙananan hukumomi, har ma ta kai ga an fara nuna wa juna yatsan siyasa tare da bankaɗa irin ta siyasa. A wannan rana ma dai Muhammad Yusuf Fammar ya shigo da mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya, musamman kan wasu kalamai da tsohon SA Umar Mai Rayis ya yi.
Na yi mamaki akan cewar Merayes da wai kake faɗa wannan maganganun, amma kuma da na tsaya na duba sai na ga ban yi mamaki ba, domin ba inda za a yi ka ce wai Shehu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo karamar hukumar Rano wai ba mutanen da suka tarbi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Baka jin cewa suna maganar kamar rashin jagoranci mai kyau a wannan karamar hukuma a tsarin Kwankwasiya?
Ai jagoranci idan ya huce Alhaji Malamin Rano, ya huce Alhaji Hafizu Gurjiya, ya huce Alhaji Garba Shehu Fammar. To ai nake gaya ma wannan mutanen idan suna nan a karamar hukumar Kibiya ba wanda zai motsa, Kwankwasiya ce za ta motsa.
Batun karamar hukumar Rana ake ga misali.
To ai karamar hukumar Rana Alhaji, ina gaya ma cewar in dai Malamin Rana ina nan ba wani ɗan siyasa da yake motsi, musamman ga abokin aikinsa Dr. Laziru Ya'u Rano. Dan haka wannan mutanen sun hana kowa sakat a Rana in dai ba wanda yake yin Kwankwasiya ba.
Shi fa aka ji mai ana yawan korafi a kansa, musamman ma 'yan Kwankwasiyar, wasu na cewa kamar ya sauka daga kan layin Kwankwasiya.
Wa'ancan mutanen ba 'yan Kwankwasiya ba ne. Wa'ancan mutanen illa iyaka so suke su taɓa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma Alhaji Laziru Rano akan a taɓa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kowaye zai ja da shi. In dai maganar Kwankwasiya ce a Rano ba wani ɗan siyasa da zai yi magana. Rano Kibiya Bunkure ta Kwankwasiya ce, kuma ta Alhaji Garba Shehu Fammar ce, kuma ta Hafizu Gurjiya ce, kuma ta Alhaji Malamu Rano ce.
Muhammad Yusuf Fammar kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.